Akwai sahabi annabi sallama a cikin aljannu wanda annabi sallallahu alaihi sai da Aisha, kowane mutum yana da shaidani ko aljanni da ke bata, yake sa shi hanyar bata. Yace amma ni nawa Allah taimake ni ya musulunta. Sunan shi Abu Yalu, Abu Yalu aljinni, aljini ne, yana daga cikin jinnin nasibina, shi ma musulunta. Akwai aljani na biyu, sunan shi Adarasu, Adarasu aljinni, shi ma aljani ne, aljani ne shi ma. Rigi-rigi jinnin da ake ce musu jinnin nasibina, aljanun da suka samu rabo a cikin musulunci, sun samu rabota, sun zamo daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallama. A ga sun rabota ko. Da kuma sahabi aljani na uku mai suna Arkamu, Arkamu aljanni. Sallama ya ce shi ma Arkamu dan aljanna ne. Da Arkamu da Salidu da Shasiru da Hadiru da Hissan da Masan, duk sabon annabi ne. Da Taj'amu, shi ma sahabi ne aljani, sahabi Taj'amu. Sannan akwai Arkamu, sannan aljani Adarasu da aljani Hasirin. Nan manya-manyan sahabbai ne na shugabanmu Annabi Muhammad sallama. Za ka samu wannan sunayensu a littafin ake ce ma Al'isaba fi Tamyiz Sahaba. Kuma za ka samu sunayensu a wannan littafi da ake ce ma Tafsirin Ruhul Bayan. A Tafsirin Ruhul Bayan shi ma ya kawo sunayensu a cikin Suratul Ahqaf, inda Allah ke bayanin inda aljannu suka zo suka ji karatun Alqur'ani lokacin da Annabi ke sallah a Wadin Nahal.